Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dare, da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina muku barka da zuwa wannan channels mai albarka. A wannan dare, in Allah ya yarda, zan nuna muku hanyoyin da za ku ringa samun X da yawa a tokens da suke sababbin new meta. Kun gane, new meta. Sannan kuma abin da muke buƙata da ku shine ku mana subscribing ɗin wannan channel ɗin, kuma ku yi sharing zuwa ga abokananku domin su amfana ga wannan ilimi na DEX da muke bayarwa. Yanzu abin da aka yi, idan kana so ka samu new meta, in aka ce new meta ana nufin sababbin labarai da ake ƙirƙira wanda suke trending, suke da tasiri a kasuwar DEX, wanda su ne wa'innan suke jawo hankalin investors da masu ƙirƙirar tokens su ringa zuwa suna ƙirƙirar scam tokens da kuma tokens masu kyau, domin investors su zo su ringa sa hannun jari sosai a cikin wa'innan tokens ɗin. Yanzu kamar idan muka ɗauka new meta, shine kamar wannan footballs ɗin nan, kamar tokens da ake ta ƙirƙira da abubuwan balls wanda suka haɗar da kamar irin su World Cup coins ɗin nan da aka ƙirƙira da shauransu da ire-irensu. To wannan yana daga cikin new meta, irin kamar trend ne wanda yake saboda za a wasan World Cup, shi yasa sai ake ta ƙirƙire-ƙirƙiren tokens. To a kullum wani zubin akan samu sababbin trend, wani zubin kuma akan samu sababbin trend ɗin, tsofaffin trend ne ma suke kuma maimaita kansu. Wani lokacin kuma za ku ga trend ɗin ma long term ne, shi narrative ɗin shine kamar World Cup coins, kun ga narrative ɗin shi long ne, tunda tun kafin ma a zo ga wannan wasa har an zo an fara ƙirƙirar tokens. To yanzu yaya ake nemo trend? A ce tun daga lokacin da aka fara maganar World Cup ko kuma wani sabon trend ne ya ɓulla, kake so ka nemo shi a Pump.fun domin ka samu 100x, 200x, 1000x, me ya kamata ka yi? Abin da za ka yi, sai ka shigo cikin Chrome. Idan ka shigo cikin Chrome, sai ka zo nan gurin, sai ka rubuta www haka DEX Screener. Idan ka rubuta DEX Screener, za ka jira ta buɗe, sai ka taɓa nan gurin shafin nan na sama, wato za ka jira ta gama verifications na security check. Za ka jira ta gama verifications na security check kafin ta buɗe. Sannan kuma zan ajiye muku link ɗin channels ɗinmu ta Signal a comment section, domin a nan ma muna saka signal masu kyau wanda mai free ne of charge, ba wai kuɗi muke karɓa ba. Sannan akwai group ɗinmu na discussions wanda nan ne muke zuwa muke amsa tambayoyi da shauransu. Okay. Yawwa, to yanzu idan ka shigo cikin DEX Screener gashi, sai ka zo nan gurin da aka sa explore, sai ka taɓa nan gurin da aka sa explore, sai ka zo nan wajen da aka sa Sol, sai ka mai da shi iya DEXs da suke kan Solana blockchain. To idan ka mai da shi iya DEXs da suke kan Solana blockchain, kaga a nan gurin za ka fara kallon volume na 24 hours, za ga gaba ɗaya 6.63 ne biliyan volume kenan. Kun ga kenan akwai ƙarancin volume sosai a kasuwa. To sai ka jawo haka, idan ka jawo haka sai ka taho, sai ka zo nan wajen Pump.fun. Idan ka zo wajen Pump.fun, to a nan ne ake ƙirƙirar kowane irin tokens. Kusan majority na tokens da suke kan Sol ana ƙirƙirar su ne a wannan guri. To yanzu idan kana so ka samu tokens wanda yake da alaƙa da wannan World Cup ɗin, to sai ka ɗauki wanda yake, sai ka duba tokens mai sunan wannan trend ɗin. Yanzu kamar wannan, kaga Lego World ɗin nan, kun ga yana da alaƙa da trend ɗin nan na World Cup. Sannan kuma gashi wannan tokens ɗin gaba ɗaya har yanzu market cap ɗin shi dala 9,000 ne, kuma mai sun riga da sun biya DEX Screener da shauransu, kuma sunan shi Lego World Cup. To yanzu a misali a ce lokacin da labaran World Cup ya fara bazuwa, ka zo Pump.fun kana research, Sai ka tadda wannan tokens ɗin, ko ka tadda tokens mai suna World Cup coins da shauransu, abin da za ka fara yin la'akari da shi a nan gurin shine volume ɗin shi. Za ka fara yin la'akari da shi, volume ɗinsa za ka fara yin la'akari da shi ka gani, saboda volume shine yake nuna tabbas an yi transaction sosai akan wannan tokens ɗin. Sannan kuma bacin ka duba volume, sai ka zo nan wajen transaction, sai ka duba. Shi kuma transactions abin da yake nufi shine idan ka gano yanayin buyers ya fi na sellers sosai, sannan da kalar wa'innan wallet ɗin su ne suke siye, to hakan yana da possibility na wannan tokens ɗin zai iya yin migration. Kun gane? Zai iya yin migrations da wuri. Yanzu kun ga kamar wannan, abin da ya sa gaba ɗaya kuɗi baya hawa kansa, saboda trend ɗin ya riga ya fara bazuwa, an ƙirƙiri tokens barkatai da wannan trend ɗin. Kun gane? To da a ce a misali wannan shine na farko da aka fara ƙirƙira ko na biyu a kai da sunan wannan Lego World ɗin, to za ku ga cikin ƙanƙanin lokaci za ku sha mamaki. Kun gane? To sai ka zo nan wajen da aka sa KOLs ɗin nan, za ka iya dubawa ka ga wane kalar KOLs ne suka yi trading akan wannan tokens ɗin, saboda akwai KOLs wanda guda uku zan gaya muku sunansu. Idan kuka zo kuka tadda su a cikin tokens, to majority za su yi dumping tokens ɗin ne. Kun gane? Saboda thousand mutane da suke copy trade na wannan mutanen shine kamar a ce akwai wata Yeni, akwai Copsy da kuma Descended. Wannan mutum uku in dai kuka zo kuka tadda su, to kun ga narrative ba zai tafi ba kenan. To sai ku dawo nan wajen transactions. Abin da za ku yi la'akari da shi, bacin kun kalli nan gurin ana siye da yawa, kamar at least $100, 200, 3, 360 da shauransu, sannan kuma ya zamana a ce masu kalar wa'innan wallet ɗin ne suke siye. Kun gane? Suke siye, wanda hakan idan ka ga masu wannan kalar wallet ɗin yana siye, to hakan yana nuna sababbin investors su ne suke shigowa cikin tokens ɗin. Idan kuma ka taho a misali, sai ka zo sai ka tadda wannan kalar wallet ɗin ce suke siye, kamar wannan yanzu da ta sai na $1 da half kenan, to wannan yana nufin masu DCA su ne suke ta siyan wannan tokens ɗin. Kun gane? Idan kuma ka zo ka tadda wannan kalar wallet ɗin suna siyarwa, tana nuna haka, hakan yana nufin wanda suke cikin tokens ɗin nan sun siyar kuma suna cin riba a shi kan tokens ɗin. Saboda yanzu misali idan muka taɓa wannan, za ka gani ya siya na $388, ya saida na $405, ya ci ribar $16, shine PNL ɗinsa. To bacin ka duba nan gurin, sai ka zo za ka iya ka duba snipers, ka ga how many percentage aka yi sniping ko kuma me sun riga da sun siyar. Yanzu kun ga majority na snipers a positions ɗin da suke nunawa sun riga da sun siyar. Kun gani, ga shi adadin abin da suka ringa yin sniping da kuma mai adadin abin da suke siyarwa. Sniper ɗaya ne ya yi holding on har yanzu, minti sakan 4 da ta wuce ya siyi wannan tokens ɗin, ga shi nan bai saida ko percentage guda ɗaya ba. To bacin ka duba wannan, sai ka zo nan sai ka duba chart. Amfanin duba chart shine record ne na abin da ya faru. Tunda dai ka ga wannan tokens ɗin bai fi one hour ba, sai ka yi amfani da 5 minute time frame, saboda shine zai baka enough time domin ka gani between candlestick guda 12, tunda ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. Kun gani, ga na 13 nan ya fito, saboda ya riga da ya cika awa ɗaya. To a nan ne za ka ga inda aka samu selling pressure da inda aka samu buying pressure. Yanzu idan ka kalli nan gurin, an samu buying pressure ne, volume bar ya taru, tokens ɗin ya ɗaga, da aka zo nan aka samu selling pressure. To wanda haka shine zai taimaka maka ka nemi entry ɗinka akan wannan tokens ɗin. Kuma dukkan bayanan nan da nake muku, idan ma a ce kalar wancan tokens ɗin ne da nake muku bayani, wani tokens ɗin baya wuce 25 second ya yi migration. Kun gane? Saboda ƙarfin volume da yake hawa kansa da kuma ƙarfin trend ɗin. Kun gane? To sai ka zo nan gurin, nan wajen transaction, sai ka dawo. Idan ka dawo, sai ka zo nan wajen holders, sai ka tabbatar babu wallet da take da high concentrations, a ce kamar wallet guda ɗaya da take riƙe da 5%, wallet guda ɗaya da take riƙe da 6%, wallet guda ɗaya da take riƙe da 10%. Kun gane? Yanzu wannan wallet ɗin ta farko ba a la'akari da ita, saboda wannan LP provider ce, wallet ce wacce liquidity ake sawa a ciki. Wannan wallet ɗin ita ce wallet ta top holders number one. Kun gane, yana riƙe da 3.3%, wannan yana riƙe da 2%, wannan yana riƙe da, gashi nan shi ma ya accumulation, wannan yana riƙe da 2 point. To a haka za ka tabbatar gaba ɗaya a ce daga wallet zuwa ta biyu babu percentage da ya haura, ba sa riƙe da percentage da ya haura kamar irin 15% ko 16%. To bacin ka yi wannan, sai ka kwafi address ɗin nan. Idan ka kwafi address ɗin, sai ka shigo cikin Telegram. Sai ka shigo cikin Telegram. Idan ka shigo cikin Telegram, akwai bot na Solscanner. Na Solscanner gashi. Za ka iya kai amfani da shi domin ka yi scanning ɗin wannan tokens ɗin. Da farko ka ga batutuwa masu muhimmanci da wannan address ɗin yake ɗauke da shi. Na farko shine fake volume. Idan fake volume yana nufin shine abin da ake nufi da an yi wash trading a kai, dev ya ta siye yana siyarwa. To kun ga wannan, idan muka kalla gaba ɗaya 1% ne na volume ɗinsa, na total volume ɗinsa 1% ne fake volume, babu wata damuwa. Sai wajen DEX paid. Wasu tokens ɗin sometimes DEX paid ba wani abu bane ba a Pump.fun, saboda wasu sukan biya DEX tun kafin wasu sukan biya DEX tun kafin su je DEX, tun kafin su yi migration. To wannan kun ga ba su biya DEX ba, ba wani abu bane ba. Sannan nan wajen scan, idan kuka ga tokens an yi scanning ɗin shi da yawa, ana nufin an tuttura shi group da dama, to hakan akwai possibility zai tashi ne da wuri, saboda wannan scans ɗin yana nufin calls da aka yi, calling, kiran tokens ɗin da aka yi a different group na Telegram. Sai holders 122. Sai fake holders percentage ɗin kada ya haura 30% ko da a ce if a ce wallet yana da yawa, saboda tokens da yake da fake holders baya yiwuwa a holding ɗin shi, kuma baya yiwuwa ya ɗauki long term ba tare da ya mutu ba. Sai wajen bundles, a duk lokacin da kuka zo kuka binkita a nan gurin wani sirri irin wannan tokens ɗin da yake meta, kun gane, sababbin meta ne, sababbin labarai, za ku ga in dai har tokens ɗin mai kyau ne zai yi migration sharp sharp. Za ka ga nan wajen da aka sa bundles, za ku ga at least sun riƙe kamar 10% ko irin 5% na bundles a cikin different wallet, wanda haka ba zai iya affecting ɗin tokens ɗin ba. Yanzu kun ga bundles duk sun riga sun siyar, wanda hakan shine ke nuna muku ba lallai tokens ɗin ya yi migration ba. Kun gane, saboda wasu bundles ɗin suka riƙe, su riƙe tokens tun daga nan har ya je irin dala 200,000, sannan sai su yi ta siyarwa da kaɗan da kaɗan. Wasu ma sai ka ga in bai fi 6% ba, ba su taɓa siyarwa ba har a tafi miliyan, saboda akwai tokens da na kikkirawo, na yi calling ɗinsu a group ɗina na Telegram, har yanzu bana tunanin wasu bundles ɗinsu irin 6%, 5% ba su fita ba, saboda me? Kamar suna da wani hasashe akan tokens ɗin. To kun ga wannan bundles ɗinsa sun fita, ba zai tashi ba, ba lallai ya tashi ba. Sai snipers aka ce 3.34%. Wannan babu wani problem, saboda snipers suna ma sakin tokens ne da wuri. Sai wannan wallet ɗin guda 20, first 20 wallet, wallet 20 da suka fara siye sun riƙe 10%, wanda kusan da aka taɓa majority kusan dev ne yake riƙe da wannan percentage ɗin. Kun gane, yanzu idan ka zo kun ga dev, kun gani shi ya holding ɗin 10%, shi ya fara siye 10% na tokens ɗin. Sai kuma whales fresh wallet zero, whales zero, shrimp 7%, fish 7, fish 9%, bundles zero. Kun gani? To sai nan gurin kuma shine dev 10% sold, bai siyar ba, transfer shi yayi zuwa wasu wallet ɗin. To bacin duk ka duba wannan, zaka iya sai ka taɓa nan gurin wajen Twitter. Idan ka tafi zaka kalla shine a nan gurin za ka ga adadin yacce me handles ɗin ya tafi viral, ko kuma in irin normal handles ne wannan, zaka ga kaga yanzu wannan mutum 661, kuma yana da ɗan community ba laifi, kuma gashi har yanzu ko 18 minutes da ya wuce first buy back sun yi magana 18 minutes. To kun gani, amma babu wadataccen informations da zai iya sawa ka yarda da tokens ɗin. To wani ma za ku ga tokens ɗin yakan tafi viral. To wannan shine hanyoyi da ake bi step by step domin gano new meta. Ire-iren wannan labaran su ake kira da new meta, sababbin labarai.
Kun gane, sababbin trend kenan ko sababbin narrative. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.